A'a. Allah ya baka 'ya'ya irin wannan. Amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Tafi. A ɗauka.
Barka zuwa mara malu.
Waye wannan?
Ai su ne suke addu'a sosai wajen sha'anin Alhaji da Najeriya kan Allah ya tabbatar da auren da kuma ƙoƙarin ma shi kama Indiyan da ake so a yi.
Amma kamar na san shi.
Eh, Malam Maru ne ai. Bari mu je in kai shi wurin da suke karatun sai in dawo. Allah ya taimake ka. Mu je.
Kai, wannan kamar na san shi kuwa.
Malam Maru? A za ka san shi ma ranka ya daɗe.
Malam Maru sunansa?
Shi to yanzu nake gaya maka Malam Maru ai mai 60 so 60 kenan. In dai karatu ne mutumin fandanka ne ai. Ai wannan kai kanka ranka daɗe kana buƙatar sa, don in kana buƙatar dan abun nan da ake muku da ake ɗaukaka ƙara ɗaukaka ko a Abuja. In ka kira shi suka zauna da shi da ɗalibansa to fa an gama. Yanzu za su yi karatu, yanzu za ka ji kai sama. Da sun gama da kai.
To. Shikenan.
Shine ranka daɗe.
Amma memory na yana nuna min cewa na san.
Ai ba inda ba sa addu'a. Ba inda ba sa addu'a. Mu je sai in kai ka ranka daɗe.
To.
Mu je a raka kaɗan.
To.
Ai ba inda ba sa addu'a. Ai da za ka tare a sabon gidan suka je suka fara karatu.
Eh.
Kai, ai ba daga nan ba. Malam Aru. Kai inde. Me kaka? Me ya kaka gidan nan? Ka san waye wancan? Kai magana nake maka wani kunshe baki. Me ya kaka gidan nan ka san? To DPO ne wanda yake neman ku, wanda ya sa aka kama su dan kwanmu. Ya zo nan wajen Alhaji suke magana. Yanzu an nuna hotunan ka ci aka duk inda aka ganka wallahi tallahi idan ka idan su ramza da kai a tafi da kai. Ya ne maka magana ka rufe baki kai. Idan me haɗa ka da laya a baki sai ka ce dan bori.
Taska, kai me yasa surutun ka yayi yawa? Gashi nan ka lalace min lakani.
Na ce na me wa'annan?
Wannan lakanin na sa'a aka bani.
Sa'a. Sa'a a nan gida? To kai ƙasa ƙasa da muryarka, na rantsi da Allah an Alhaji ya ganka ba sa'a ba ko mai ka ɗauko idan ka idansa yanzu zai sa ram da kai ka je ka bi sai ɗan ƙwamba ku ci gaba da jin gabza tare. Sa'a waye baka sa'a wannan?
Na yi dogon tafiya taska. Na je na sama wani malami sai da na bada 200,000. Shi na ka haɗa min lakanin in sa shi a baki in zo in shiga in gani gidan ubana ko laifin me na yi mashi in ya yi dobiyu din ba zai yi min magana komai ba.
Yanzu har yanzu kana nan kana biye wa'annan makaryata yan tsibbu da bokaye suna juya tunaninku haka suke zuwa nan su ne wa Alhaji. Ni nake fasa musu taya kowannen su ya koma ba sa iya dafara Alhaji.
Taska, wuna lakani na yi ba dai wuna ka ce difiyo na ba, ba don wuna na baki na ba da ya gani.
Lakani yana bakinka? To ai ni nace ce ka sha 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 da na kira ka Malam Ma'aru nace ku ne masu yi wa Alhaji addu'a kan aurensa da Junaidiya, shi yasa ya yadda. Da ba da haka ba yanzu tafiya zaka yi aje a haɗa ka da sanan kwambo magana ta kare zuwa zaka kai ma a maka kaya aje a ringa saka maka abinci yanda aka ga dama haka zaka rame yanda suka rame sai kanjale sai ka je ka gansu.
Haba.
Da gaske.
Wai yanzu kana nufin karin shiga gan ubana?
A shiga. Ba ka da hankali, zo mu tafi.
Allah ya sa Alhaji ya gan shi ya kwamushe shi kamar yadda aka yi wasu yaya dan kwamba shi ma a kai shi can tun duk da dai ina son shi.
Allah sa a kama shi ma a kai shi can ya sha wahala. Ai ɓarawo ne. Ɓarawo ko gwara a kama shi. Ga su can wajen gate. Alhaji ya samu abin da yake so. Allah yake da a kama shi a kai shi can.
Taska.
Ai ka tsira.
Yanzu wai ya abu ya zama haka?
Haka ya zama.
Ya labarin sauran yan wana fa?
Ɗan uwanka suna can gidan yari. Gidan ko in ce gidan gyaran hali, suna can suna gyara halayensu.
Yaya dan kombo fa? Da Zuli tana nan tana yi mai kwabo na hoda fuskar nan da ya yi fari.
Hoda a gidan yari? Ai indiyan kaga yan uwanka sai ka tausaya musu. Kuka kawai zaka saka. Dama dama ma Sha'arani shi da yake a can suka same shi.
Sharani kuma gidan yari?
A Sharani na gidan yari. Ashe baya bin shak ɗin. Ya faɗa masifa. Ashe yana tare da masu tada kai bayan nan bakin su ɗaya da su ake tada mamamai.
Ta bature kenan. Gidan yari ya zama full house, ya cika da yan wana, ni ɗaya na waje.
Wallahi kai kaɗai Allah ya ƙeta. Ka san baka da laifin wani.
Haka ne.
Ba wanda ka sani.
Haka ne. Da ana ta nuna mini wariyar launi. Na gode Taska. Ga wannan.
To na gode, kai da gida.
Ba naka bane. Idan Allah ya baka iko ka je gidan yari, zaka ba ma yan uwana. Da yaya dan kombo da Hawa da Malam Zaidu da Bazuka.
To ina bare mai ina na Allah ina shi Sha'arani.
A to na dai yarda da Sharani.
A to su me suka yi maka?
Yan wanka na kona.
To za a ba su.
Kowa na san halin shi. Babanmu ma bai bar mu ba, bare mu bar junan mu.
To saura sai nawa. To ai ko ba za ka bani dan ni ba, ka bayar dan mutuniyar taka ai a ciki.
Eh, haka ne.
Eh, ka raba ka kawo sa gaba.
A'a, bari dai riƙe guda ɗaya saboda mai. Na gode. Yanzu samun numban ka. Samun. Saboda ko na so yin magana in ji gida ko in ji wurin yan wana ko kuma mutumin Sabira.
To gashi na saka.
Na gode Taska. Na gode.
Kai da gida.
Lalla kar kowa ya ji.
Haba, ka bani kuɗi ba. Ai babu wanda zai ji. Allah ya tsare. Kuɗi. Ka ga ɓarawo wai yau shine a zindume mai mota ya zaci kuɗaɗen mahaifinsa, amma har ma ƙofar gida yake zuwa yi rayuwarsa babu abin da ya maza zafi. Allah ka azurta mu.
Wannan ai sai ka kashe mana tafiya. A ce a duniya kai baka iya sammako ba. Kai fa muka aka sa tafiyan nan fa. Ya kamata a ce kafin ta tashi daga bacci mun riga mun fice. Amma duk gaba ɗaya mun tsara abu kana nema.
Kafin waye tashi daga bacci ake cewa wai ka in tashi daga bacci. Wannan wani tafiya munafinci kuma za a yi yau da safe nan.
Na gaya ma domin na yi kaman zan ta da ke, to sai na auna na ga kina bacci, sai na ce a bar ki ki huta. Saboda ke idan kina bacci yar uwar kasa ce, sai ki taɓa cinki abinci.
Kasa kuma? Menene kasa? Ba macijiya ba ce?
Macijiya ce.
To me yasa zaka haɗa ni da macijiya?
Da Allah ya sa kin san yanda kasa take, to da wannan kiran sunanki da ne da sunan kasa ko damuwa ba za ki ba. Kin ga da farko ita kasa, kaɗan daga cikin abin da kasa ta mora shine haƙuri. Kuma ga ta doguwa, ga ta tsabar kyau, har wani roɗi-roɗi ne fa da wani raƙi-raƙi. In fa ta shiga rana fa har ɗaukar ido take, har wani sheƙi da ƙyalƙyali take.
AS.
Ga ki kyakkyawa, ga ki fara, kuma goshinki ma yayi kama da goshin kasa.
AS shikenan ya isa. Ni dai kaka haɗa ni da kasa, bana so. Kuma ina na ga tsawon da kake cewa wai tsawo.
Ke ce dai ba za ki gani.
A'a, bana so. Ina za a je?
Da farko dai ki yi haƙuri. Ni ma shegiyar kankan ba ce irin tawa da san na yaba a bar ƙaunata. Amma tun da ba kya so, Allah ya baki haƙuri, zan ci gaba da bin duniya ta a sannu.
Ba maganan bin duniya a sannu ba, ina za ku?
Gwaggwa ta Kaduna.
Ita ce ta kirawo ni. Saboda maganar lalacewar neman auren nan na Abdul ya so sawa gwaggo zuciya. Ranta ya ɓaci, zuciyarta ta harzuka. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai wani toroko take. Shi ne ta ce na ɗauko Abdul mu je, tunda muna da 'yan uwa birjik a dangi, ki zaɓi wata daidai da shi, wata mai haƙuri, mai hankali, mai kara da ya kana da hangen nesa, sai a samu sai a aura mu.
Yana da ko 'yan uwa birjik a dangi. Ai da kun faɗa mun da mun shirya mun tafi tare.
Ai ki mai da hankalinki kan aikinki na asibiti. Abin da nake so ki gane fa, za fa ki iya tafiya da minti ɗaya a doko miki waya a ce gashi dan an kawo mutane a ragargaje, hankali zai tashi. To shi ne muka yanke shawara kawai ki zamanki, ki mana addu'a da fatan alkhairi, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Kuma na yi alkawarin zan gaya gwaggo kina gaishe ta, kuma ki mana addu'a mu bi duniya a sannan.
To, abu duniya a sannan to, sai kun dawo.
Kai kai kai, wannan to Hawa, mushi ake ajiye a bayan ɗakin naku ne ko da dawa ke nika a nan guri ne?
Mu ne muke maka warin mushe ko yaya?
In ke wallahi wari nake jifa da gaske, wani abu yana dukan hanci na ba daɗi.
Kan ka shigo ka ji ko bayan mun zo mun zauna kake jin warin mushen?
Gaskiyar Allah dai lokacin da na zauna nan gurin ne ban ji warinsa ba, amma kuna doso da na ji wani gumus wallahi.
To munafuka, za ki gaya mishi ne?
Ha, to menene na munafurci? Me kika ji na ci? Kin ji na gaya masa wani abu ne?
To sai ki fito ki gaya mishi aikin kashi na yi.
Aka ce kin faɗa da bakin ki yaji.
Kashi?
Aikin kashi.
Hawa, kiwon da wakai yake a gidan yari ne da ko dabbobi da ake sa ta share dabbobi ko kashin su?
Wani dawakai? Kashin mutane mata 'yan uwanta tika-tika su ta kwarfe yau.
Zuli. Kwasa kashin mata kika yi?
Taska, gidan yari ba wasa ba ce.
Amma dai an yi kwarkon kifi. Daga ruwa sai wuta.
Taska.
Na.
Me ya kaka? Rashin mutunci ya kawo ka dama wurin nan?
A'a, ni alheri ne yake tafa da ni wallahi. Ni alheri na zo muku da shi. Kin san kana zaune sai kawai Allah ya maka liɗifi. Kana gidan yaron Allah ba zai fasa ba kuɗi ba, ga sako. Shi na.
Kowane iri.
Indiya ne ice ga 100,000 na a kawo muku. 100,000 a ba 'yan uwanku.
Indiya.
In kun ga motar da Indiya yake hawa da shimfiɗaɗɗiyar riga, motar ta yi tsayin irin kamar jirgin ƙasa ɗin nan. Shu.
Allah.
Da gaske.
Wo Indiya.
Indiya.
Ikon Allah.
Kin ji Zuli, ɗan bagwariyar nan mun game masa wahala. Shi yanzu shi da yake kwasan daɗin, mu muna nan.
Hauwa, karki haka. Ina laifi ma da ya tuna da mu ya aiko mana da kuɗi, Hauwa.
Ai ke da kina da mutunci. Ke kina da kallon abin da ya dace. Yanzu in ku ne ma a nan gurin yake nan gurin, wallahi ba a cikin ku da ku da mazan ku ba wanda zai aiko masa wannan 100,000.
Kai da Allah ma da Dakata da Allah, ka ji ko kai mana rashin mutunci, ka ji ko?
Au, ni yanzu ne abin arziki shine ake can daurara mutane. To shikenan, dama ni na zo in gan ku ne, ku yi ku gama ni a turo min maza in zo in gan su.
Haka ka iya, uban yan zance. To ya labarin Adhama?
To, Adhama dai ya zo wajen su uku gidan nan ina korarsa, domin a'a, ai ba kora bace ta ni da kaina, Alhaji ne ba da duka ya ce bai yadda kowan kwansa ya taba masa ba, kisa nake korarsa.
Haba Taska. Haba Taska. Da ka bari ya shiga ko sau ɗaya ne dan Allah sun haɗu da Alhaji, ko zai taimaka masa ko dan yan jikokin nan na Alhaji. Kai ma ka san idan baka bari Adhama ya shiga gidan nan ba akwai matsala. Eh, ko ma zai je kama ɗaukan kayan mutane ija min masifa ina nan.
Sai me dan yayi sata?
Meye a wani bako a cikin wani sata a gurin Adahama? Matarsa tana gidan yari, ya tafi ya je ya sata, yan bijilan gurin su kama shi su dinga naɗa su mika wa yan sanda, daga yan sanda a cike masa takarda a turo shi gidan yari, matar tana nan, ku zo ku yi aure a gidan yari. Me abin a ciki?
Mu kare a nan.
A'a, ai ban da ke ina magana ita ce mijinta zai.
To dan Allah taska ka yi haƙuri. Dan girman Allah ka bari ya shiga.
To, tunda ina da rana zan duba in gani, zan ga me ya kamata.
A kana da ana wallahi. A in kai min wannan kaga mai min rana. Eh, kai ban san ka da irin mugun hali ba wallahi.
To mu hali ba na ubanku ba ne, ba na ba ne ai.
To lokaci yayi.
Eh, ranka daɗe, ni na gama da su, amma dan Allah ranka daɗe bari dan bata sako. Ki nemi sabulin salo da toka. Wallahi ki wanka da su zaki ji kin daina wannan.
Adala ne ka tsaya min da Allah gafara can. Wallahi zan maka rashin mutunci a nan gurin. Haka ko ba sabulin salo ba, tukunya zan ɗauka na dora a jikin ƙarshen wanka kenan. Wallahi zan ma rashin mutunci a gidan yaron ma.
Dole ba ki daina faɗa ba?
Ban daina ba.
A dole sa ki wankin kashi.
Na ji na yi wankin kashin sai me?
Ka ji masifa. Ranka daɗe a turo mu mazan. Wannan ma ba kare da su lafiya ba, wancan ma ba za kare da su lafiya ba wallahi.
Yawa, hold on ko? Ba na tsaye da kowa ba? Tak! Ya ko da wani? Babu ko? Dunkule ya samu.
To ban yadda ba.
Kakka kiyaye ni, kakka gani kamar jemage a falwaya wallahi ko tanki ne kai sai in kwance bakin famfanka. Ka kiyaye ni.
Sake zubawa, ina dunkule a ɗaki.
Kai, kalli ido na. Ba dunkule ba, ko jariri kake da shi a ɗaki ƙarya kake yi. Kai ɗan kwambo. Wallahi ina tabbatar maka in aka zuba bashi za ku kaɗa ta. Kar ka sa. Wallahi ƙarya yake yi. Ɗan renan hankali an za ka ce wani kana da dunkule, ba dunkule kake da shi ba, ɗinkin kake da shi. Mu yi hamdala ga Allah, mu gode masa, abinci dai da dunkule mun ciyo shi ba shakka madalla.
Haba Haruna, ta yaya kake wani hamdala a maimakon ka yi kuka a ce ɗan uwanmu ya cinye ma 'yan uwa abinci, bi ma'ana ya ha'ince su.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ƙara magana sai ka haɗe haƙoranka 30 a cikin cikinka. Wallahi za ka haɗe. Wallahi.
Ya isa. Wallahi. Kai ka ji baka ka jira Allah na ai munafiki ne. In ba munafiki ba ne kai da ilimin ka fa gara wannan karta da na buga saboda na ciwo mana dunkule yanzu. Idan fa aka haɗa wannan garin iji iji dunkulen nan fa kai fa kafi kowa kawo hadisai. Yanzu shekarun jiya da aka samu dunkulen nan da ka sha kwana da ka afa, wani irin hadisi ne ba an dan kurege mahai da ka kawo hadisi ban ji malamai na faɗa shi ba.
Ba hadisi ba ne, larabci yake har haɗawa sai ka ji ya ce wal usulul guntsi, ai ni na je gurin.
Kaga ya guntse mu kenan. Kaga ya guntse mana dunkule.
Ga sanan an kira su ba sa ansa sunayensu.
Wane ne Ayuba Badamasi a cikin ku?
A nan?
Eh.
Eh to a nan dai babu Ayuba a nan. Amma akwai yayi dan kwanmu shine sunana. Kuma Badamasi da kake haɗawa ka raba. Ka raba Badamasin nan ba ubanmu ba ne.
Na gode.
Uban arziki ba zai yabo ƴaƴansa ya kawo su nan gidan wani gyaran hali ba sai ka ce motoci. Bai gyara mana hali a gidan shi ba, shi a nan gidan?
To, na ji. Haruna Badamasi fa.
Present, but of correction, ko ba gaskiya ba. Yalla bai, ni suna na Bazuka, kuma da ka jingina mun Badamasi ƙara ka jingina mun kara-kara. Bazuka kara-kara. Dan kana mutunta mu muna mutunta ka, kana girmama muna ganin girman ka muke daga ma kafa kamar yadda kake daga mana kafa, ko ba gaskiya ba. Bazuka nake.
Kai rufa mun baki da Allah. Zaidu Badamasi fa.
Labbaika ya sayyadi.
Ka ji asararre. Har da wani labai ka. Ai na sai a nan ya sayyadin yake. Gandar roba ne kake wani ya sayyadi. Ka kare kawai ka je can kai da Badamasin. Mu ai za ka shekara 15 kana Ayuba Badamasi, har ba za mu ansa maka ba. Shi wannan ba shi jiƙaƙƙe ne. Amma mu ka ce yaya ɗan kwambo cikakke bazuka. Kawai shine za mu ji. Shekara 10 nan gaban za ka kira maka kira sunayenmu.
Kai, da Allah rufa mun baki da Allah. Ku taso mu tafi.
Kuma kira a dinga yi a hankali ranka.
Taska? Taska? Ban ga Taska ba fa. To, Taska? Taska? To. A'a. Baya gurin nan fa, ko ina ya je? Ina yayi kuma? A? Kai ma babu. Kai! Ina Taska yayi?
Wai ke Sabura, kullum baki iya faɗar sunana ba ne sai ki ce Mahababu?
Iye! Tambayar ka nake, ina Taska yayi?
To ya ce in jira masa kafin ya dawo.
Da shi da Indiya ko? Suka fita ko?
Indiya kuma shi kaɗai na ga ya fita.
Hey, kai ƙarya kake yi. Kai ma Taska ya so mu koya maka irin ƙaryace-ƙaryacen nan ko? Ka fita daga idona don ka san bana wasa da yaro. Ma babu, idan Taska ya dawo ka ce ina neman sa.
Ta ɓata wa mutane suna kawai.
Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah.
Kai, alhamdulillah.
Wai Taska, shi Indiya din shi ne ya aiko da wannan ka kawo mana?
To ai ka san dai ni ba mahaukaci ba ne, zan ɗauki naira 100,000 in kawo muku. In je in sadaka da su mana ko in buɗe jari.
To kai ma in banda abinka, wannan bawan Allah a nan kufurci da mugunta irin tasa, wallahi ba zai kudunduno kuɗi in nasa ne ya kawo mana ba.
Eh, hannun kufurci da keta da mugunta irin ta ce dai aka ɗau naira 100,000 aka ba ku, ban yi muguntar ba, na ɗauka na kawo muku.
Haƙƙun, wato gaskiya ka faɗi, wannan maganar naka gaskiya ne.
To.
Shi Indiya Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ka nemi shawarar wa?
A'a, ai saka da alkhairi addu'a.
To ni kuma ba?
Ai dama kai ba za a tsine maka ba ai.
Dan Kwambo.
Amma
ba yabo ba fallasa. Ba shi kenan ba.
A'a. Allah dai ya saka maka da alheri, kai ma ko ɗan kaɗan ne.
Haƙƙun, wannan shine gaskiyar lamari. Wato Allah ya saka maka da alheri kai da ka kawo.
Kai. A gaya min?
Ta fada mata, ta fada mata.
Kamar ya faɗa mata. Wai kai me ke damun ka ne, malam abin malam Sharadi? Sai kalli mutum gabjejen kato da ni da gemu na ka ringa ce a faɗa mata, a faɗa mata me?
Ita ba ta santa ba Taska, ita ta yi magana ta ce mata mace.
Gashi kana ta mai da ni mace mana.
To ta yi haƙuri.
Yayi Ayuba. Tafaddal.
Ina Taska?
Na?
Kai zo nan.
Magana ce akan Birema.
A Birema ba kun ce icen kabari ba yana tare da ku a nan gida ba?
To ina wani gwal da aka nema a hannunsa aka rasa?
Gwal na Alhaji? Gwal ɗin da in Alhaji ya tuna sai an ɗauko Dr. Kumo ya zo da wata allura ta kai irin ta doki ɗin na haka zai zungura masa na ya samu ya bacci. Kai tsakar dare fa in Alhaji ya tuna da maganar gwal ɗin da Burema i gudan masa da shi, ko da yake ya ce yan fashi ne suka sace, haka kawai zaka ji Alhaji na, gwal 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 ba.
Kaiwa ike mana magana gwal a nan gurin?
A'a, da kaji ana magana gwal, iyayenmu ne da kakanninmu suke har hada sarƙoƙinsu na gwal da dabbobinsu da gonakinsu suke siyarwa, suke so su fidda mu daga cikin wannan hali da muke. Haka ne.
To Allah ya sa haka.
Amin, amin, amin.
Ai mu ba san zaman ku muke ba.
Kai, matso nan.
Kana ji? Duk maganar da za mu ka daina ɗaga murya. Wannan gwal ɗin ina nan a wani daji.
Yanzu duk dukan da aka yi wa Burema dalilan Bala da aka ɗora shi ya ce an sace gwal ɗin, gwal ɗin yana nan?
A kai baka ji me aka ce ba, shi duka annabin jiki. Ai Burema ya shanye dukan ne dan a sha daɗi, domin ga mu ma yanzu za mu shiga cikin wannan roman demokuraɗiyyar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gwal ɗin nan fa kowane ɗaya a cikinsa fa ya kai miliyan 1000 sau dubu ba.
Miliyan 1000 sau dubu. La ilaha illallah. Wato wannan wato kawai sai dai a fassara shi da ainihin malala gashin tunkiya.
Yo,
Ya kai ma na saniya.
Haka ya ma kai na saniya. Amma ka dinga ɗaga
A sanya za a yi da munafincinka da tsagudidinka da makircinka da rashin mutuncinka da duk abin da ka iya ka yi shi, a sanya da za a yi mun fita gidan nan a tafi a ɗauko wannan gwal.
Da munafunci da tsagudidi Ni ne zan san yadda zan fitar, daina zan fitar da ku daga wannan gidan.
Kai taska, an riga an faɗi qualification ɗinka a cikin gidanmu. Munafurci da tsugudidi shi zaka shirya kai yadda zaka fitar da mu ma daga cikin gidan nan.
To naji, yanzu idan haka ta kasance sai me kuma?
Ita shara ni din da ta gani wannan, ita za ta kula inda za ta a fita, sai ta je ta nemo yadda gold ɗin yake a kawo ta.
Kai da gafara. Ka bari masu rai su yi magana. Ya za a ɗauki gurgu a tafi da hidaji in ka je can ka zama kadara?
Ita gurgu ba mutum ba.
A'a, ban ce ba mutum ba ne. Ka zauna a gida. Mu masu kafa za mu je kai duk ƙulla ƙulla buga buga ka ta nan ta turbaɗa ƙasa.
Yo.
In mun ga dama mu yarda, in ba mu ga dama ba, ba dole mu yarda da buga ƙasar ka ba.
Kai ma ɗan ƙwan baka biyo ɗan tsibbu.
Tala ta tafi ta ba mutane. Tala ta tafi.
Abin da nake so in sani shine idan an yi wannan sabgar ni mai mafitata. Saboda an saba ku ne mun dungu kuma a biyo ni da gori da cin mutunci. Na yi ɓaɓari na fitar da ku, ni ta ina zan yadda cewa za a fitar da ni?
Yawwa. Na san ba za ka yarda da mu da nan da ni ba. Amma ai ga ya sayyadi.
Kai zo ka yi magana.
Kai ne shaida?
Yi magana.
Ka yi magana, kai ne za ka ɗauki yarjejeniya mu rubuta ko ka ba kai ba ne?
Babu damuwa. Wato ka gane ko? A ainihin wato za a ainihin kattaba shi wato a takarda. Bi ma'ana idan aka rubuta insha Allahu da ajami ma za a rubuta.
Kun ji abin da ya ce?
Yo.
Ina taska. Wannan gwal ɗin fan aka ɗauko shi ba mu nan ba. Kai ma sai ka zama miloniya.
Wallahi sai ka zama bulki miloniya. A kai kai. Zo ta nuna. Ana da magana
Ka sani wannan fa shine bugun fenariti. Idan ka kuskure ka buga ta da kefos, wallahi ta shafe ka ta shafe mu. Dan za mu ƙare rayuwar mu a nan gidan, kai kuma za ka mutu a talauci.
Ta yi amfani da taska nata ta yi. Ta yi amfani da taska nata.
Wallahi in aka samu kuskure wallahi sai ka bar gidan ubanmu. Wallahi sai ka
Ya kawo ku nan ma ai ko yanzu ba ku da gida.
Wallahi sai ka bar gidan ubanmu in aka samu matsala.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta kyankyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Kai kai kai.
Yauwa yaya taska, gwara da ka dawo.
A'a, Malama Harazu, an gaji da jira ko?
Ai na san zaka gaji saboda lokacin tafiya makarantar ku yayi ko? Ai sai ka zo ka tafi.
Na gaya ma da yamma muke zuwa, kuma yanzu ƙarfe 2.
Ka san na manta kan ne fa ba komai yake ɗauka ba yanzu. Zo ka je ka tafi din. Eh. An da ƙoƙari, ai na gode ma. Ai karatu da yawa, kuma in ka dawo ma sai mu karasa wannan karatun da ka fara koya mun.
Yawa.
Alhaji ya kira kenan.
A watannin saburin ne kawai ta zo neman ka, wai na ga gifta muku da Indiya ko?
Wa?
Indiya.
Sabira ce ta ambaci Indiya da bakinta?
Eh.
Yaushe Sabira ta kan rabu da ita. Shashancinta ne, ka san Sabira tana taɓin hankali ba. Daga bin yan bori suka je wani gari Lukoro, ita ba borin take ba, in gaya ma sarki rafi ya hau kanta ta dinga fafutuka har yanzu ba ta dawo daidai ba. Duk abin da ka ta faɗa ba ta da hankali, kar ka yi da shi. Yi tafiya ka makarantar ka. Amma har zo ka je. Na ce da Allah in ka je gida ka gaya mahaifiyarku wannan magana kunun gyaɗa irin na ranar da ka ɗebo mana. Yawwa, to a ƙara ɗebowa in an yi a kawo mana.
In na je zan gaya mata.
To madalla, a ce ina gaishe ta. Eh, Allah ya albarka. Kai Maharazu yaron kirki. Ba ruwansa, duk abin da kace ɗebo zai ɗebo ya kawo. Ko da yake ba daga shi ba ne, daga mahaifiyar ne, ita ma mutum ne kirki ce.
Allah Alhaji, na ga Indiya da shi da Taska.
Kika ce kin ga Indiya da Taska?
Ido na ido idon su duk na gan su.
Indiya ɗin?
Kwarai.
Kin tabbata kin ga Indiya da Taska?
Yasin na gan su.
Salamu alaikum. Wa ake cewa an gani da Taska ne? A'a, kai ga manya. To, an zo za a ba Alhaji kula kenan. Ko?
Ca take ta ganka da Indiya.
Da wa?
Indiya.
Ni da Indiya? Ba ma Maharazu ba?
Wane ne kuma Maharazu?
Alhaji Maharazu yaro dan makota nan da yake zuwa muna zama da shi, yana dan karatu mai hankali yaro. Dan gidan wata baiwa Allah nan.
Wallahi Alhaji, Allah na rantse da Allah Alhaji na ga Taska da shi da Indiya. Har ya raka su suka tafi ƙofar gida.
A'a Sabira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zaki ringa rantsuwa haka? Alhaji fa sai an yi da gaske ba. Sabira fa ita kadai take kwarma ihu. Ha kawai.
Ina ganin haka.
Alhaji wallahi da gaske nake. In ban gani ba Alhaji ba zan zo in ce na ganin su ba.
Koma ciki ki ci gaba da aikin ki.
A to.
Je ki, je ki.
Eh, abin zaka buga.
Wallahi kai dai munafiki ne, ba za ka taɓa daina munafincin ka ba a gidan nan.
Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Wallahi kusan kullum abin nan sai ya faɗo min. Alhaji lamarin Sabira fa. Kullum kan nan na ta ƙara kwanci aiki abin fa ya da ba.
To ai ka san inda na samu ta. A bakin ruwa ne. Kuma inda aka haifi ta ga ɗakin su ga bakin kogi. Kuma ina kyautata zaton tun da aka haife ta aljanu suka ɗan taɓa ta.
Lalle sun taɓa ta kuma sun taɓa mata hankali. Ina jin sarkin rafi ne a kanta. Dan shi sa take da ɓarnar ruwa. Ha kawai fa Sabira fa. In ta ringa kwarar da ruwa akan faranti ɗaya fa tana wanke shi, sai ta kwarar da botiki ba. Akan faranti ɗaya tana wanke shi. Kullum na gaya mata ɓarnar ruwa haramun.
Shikenan. Kai ma je ka bakin aikinka.
Yau na ce Alhaji daga gidan yari nake. Na je ziyarar 'ya'yanka.
To Allah ya ba da ladan zumunci.
Amin.
In je ka bakin aikinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ba gasa dan kwamba ba. Ka ga inda suka cikin masifa. Sun rame sun kanjale, kowanne ya fita hayyacinsa.
To ai dama dalilin da yasa aka kai su kenan. Su koyi hankali su gyara halayensu.
Alhaji kenan. To ai Alhaji bala'in da suke ciki ko yanzu aka yafe musu suka da gida sai sun nutsu. Duk fa ba gansu ba, kowanne ya kintsi yarin suna. Dan kwamba fa sallah fa in za a yi fa shine fa aka ba.
Dan kwamban?
Dan kwamba in ka gan shi yanzu da uwa babban riga da rawani. Shi ko mutumin ka yaran nan dan gidan Hajiya ta a wannan Tayola na Allah ya zama kafinta, haɗa kujeru yake a gidan yari. Ba ruwansa sai dai yara mai ya kanjale inda ka san fido dido yana tafi an ce iska ce take ɗaukan sama haka.
Allah ya ƙara. Ai haka ake so.
Alhaji kenan. To ai ahli ya riga ya gama gyaruwa. Kaga malam Zaidu naka fa. Shi fa yake jan sallah a gidan yari. Ya zama limami.
Zaidun suke bin sa sallah? Ba su san Da shi aka haɗa baki aka aikata min abin da aka aikata min ba?
Alhaji kenan. Shi fa gidan gyaran hali lahira ce. Duk fa irin mugun laifinka sai ka samu wanda ya bi ka a cikin gurin nan.
Kai, Taska, wai me kake so ka faɗa ne a bakinka?
Duk ni wata magana ce a bakin Alhaji. Ni abin da na kalla, duk lalacewar naka naka ne, duk mugun halinsa. Kuma a faruwar wannan abin yadda ya tada ƙura a garin nan, Alhaji, aka dinga buge-buge a rediyo ana faɗa Alhaji Badamasi ya ɗaura 'ya'yansa, aka buga a jarida. Ni abin da nake kalla, idan aka bi ta ɓarawo a wata mabi sahu, in aka yafe musu suka dawo suka nutsu, wallahi za ka ji zagin ma da ake maka ya ragu.
Taska, da ce yawan zagi kaya ne, da an ɗaura maka yawan zagin da na sha akan kare dukiyata ba za ka iya ɗaukawa ba. Kai, bari in gaya ma, ko raƙumi ba zai ɗauka ba. Don haka duk zagin da za a yi su yi ta yi, sun ɗora ne akan na waɗansu.
To amma Alhaji, saboda Allah da Annaba a ce ai taimaka magana irin wannan.
Kai, Taska! Yawwa, ke duba mun waya. Eh, wa yake kira? Wane ne? Ke karanta mana, wane ne?
To, jawa jawa jarabiya jarababba, jarababba ce.
Ke da kamun wai dala kawo. Junaidiya ɗin nan kike cewa jarababbiya? Fita da Allah ki bani guri.
Ban gane ba ne.
Ayyo, matar.
Yanzu haka Alhaji, yanzu aka bari a ringa ta buga ni kamar wata ta maula?
A'a, Junaidiya, ki daina kuka. In kina kuka wallahi ina jin wani abu daga cikin ƙashin zuciyata tana juya mu.
Ai ka san kai ma din maganar nan ta yi zafi da yawa wallahi tallahi, sai maimaita magana ɗaya ake yi. Don Allah ka ba wa Abdul kuɗin nan mana mu huta. Ai magana auren nan a samu a yi mana a huta. Kuɗin ka ne da yafi ne.
A'a, kar ki faɗa haka. Ai duk garin nan ba wanda ya fi ki a wajena. Ni tun zara ki haka.
Ga Abdul nan fa ya zo gidan mu fa yanzu haka ma fa suna tare da baba suna falo.
In dai wannan kiran ne, kwantar da hankalinki. Banni da shi. Ni na tsara haka.
To ni dai ina nan ina jira don Allah ka ji.
Kwantar da hankalinki. Ki share hawayenki. Ga Taska nan zai zo yanzu da saƙo.
To shikenan, ina nan ina jiran Taskan.
Ƙarshen watan nan, insha Allahu, kina gidana. Ki rabu da Abdul dan Allah. Ba ruwanki da shi. Ko ya miki magana ma karki amsa. Inda ya taka ma karki taka. Junaidiya, Junaidiya. Yawwa. Yau ranar ka ta fito.
Wani abu za a siyo maka?
A'a. A duk duniyan nan bari tambaye ka, me ka fi so?
To, in dai gaskiya Allah za a bi, na fi so in samu kaza da roman daddawa.
To a zantuttuka fa, ina ce gurma ka fi so?
Eh, gaskiya ina son gurma. Ina son gurma Alhaji.
To zan aike ka can gidan su Junaidiya. Za ka je dai akan cewa ni na aike ka. An ce yaron nan Abdul ya zo. Eh, za ka kasa kunne ka ji duk abin da yake wakana a kunnen. Ka ji? Yawwa.
Bari in je in watsa ruwa.
A a a a. Ka ji haka mana. Ya za ka yi ka ce za ka je? Haka za ka je. Matarka ce ko matata?
Alhaji, ko kai ma ai ba matarka bace, budurwarka ce, ka aure ta ne.
Eh to, ka je kana warinka. Kuma ko turare ba na son ka in ka fesa. Ka ji?
To.
Ka gane? Yawwa, je ka sama ka je ka ɗauko min jakata. Ka gane? Zan baka saƙo ka kai mata. Ina fatan ka gane. Yawwa.
To, ka gani yadda abubuwa suke kasancewa, Abdul. Ya kamata a ce ko da rabuwa za a yi, bai kamata a rabu ta irin wannan sigar ba. Ya kamata a rabu cikin mutunci. Kuma kaga ita duniyan nan wato ƙarama ce. Ni ban ce maka abin da ka rubuta mu biya ba haka ba ne ba. Amma dai tsakaninka da Allahn da ya halicce ka, wannan duk abubuwan da ka rubuta haka ne lissafin yake? Ka gani ko? Ka gani? Saboda haka ni a zuciyata, Abdul, ina ɗaukan ka ne tamkar ɗan da na haifa. Saboda ba mu san gobe ba. Sanin gobe sai Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Allah shi ya san gobe. Hello, assalamu alaikum.
Ina zuwa, kar ka kama suna. Kar ka kira ni, kar ka kira ni, kar ka kira ni. Saurare ni kawai. Da abin da za su faɗa ma, kar ka kuskura ka saurare su, kar ka yarda da su, domin tsarin banza ne. Kana ji na ko?
Ya, ina ji.
Domin ƙananan mutane ne suka haɗu da tsoho mara lissafi suke so su cutar da kai. Shalo? Shalo? Kaga ƙuruciya ko? Ana so a nuna maka mafita kawai ka kashe wa mutane waya. Kai! Ƙuruciya ba te ba.
Junaidiya.
Na Abdul.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Na gode sosai. Allah ya tsare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yaya za a cuce ka a hana ka auren yarinya kuma a ce ba za a biya ka kuɗinka ba?
To, cewa dai suka yi gaskiya a dubi Allah, a dubi annabi, a faɗi abin da aka sani na gaskiya wanda aka kashe wa yarinya nan.
To mu wanda muka rubuta tsakaninmu da wa muka rubuta? Ai dalilin da yasa nace a ƙara kuɗin kenan a rubutun. Ba iya kuɗin da ka ba wa yarinya da wanda ka kashe wa iyayenta za mu yi lissafi ba. Sai mun yi lissafi har kilemin damage na ɓata maka lokaci da tunzura ma zuciya da aka yi. Kai, da fa ƙara muka kai muka ɗauki lauya sai ya caje su sama da miliyan 100. Kai, ba ƙaramin adalci muka yi musu fa akan wannan tsarin ba. Ka gane ko? Buga mota mu tafi, kar su zo su ƙara neman wata alfarmar, neman ragi ko kuwa. Kaga, in kaga mai kashu zan karɓa.
Kashu kuma yaya, me za ka yi da kashu?
Ka bi duniya a sannu. In kana shan kashu, ƙwarin idanu za ka yi tangargar.
Sarauniya. Wannan ki ba Zuli, in ji ya dango. Wannan ki ba Indo da mutanen Tanjima ɗaki. An gama.
Ba fa ita ta kashe shi ba fa.
Au haba.
Kawai zuwa ɗakin ta ta samu an riga an kashe shi. Uwar gidan ce ta kashe. Amma kin ga an ɗauko ta an zo an kai ta ɗakin su ruwa an garkame ta a ciki.
Wa Ramatu? Ai Ramatu ba ta da mutunci, za ta aika ai.
Ba ta da mutunci ko na sisi.
Gaskiya azzaluma ce.
Zuli. Yayi ɗan ƙwambo ya ce baki.
Yayi ɗan ƙwambo. Okay. Hawa? Yayi ɗan ƙwambo ya aiko mana da takarda.
Lasa alkhairi ne.
Indo.
Na?
Madaki ya ce in baki, ke da mutanenki za ku yi masa aiki.
Ina so ku daina laifukan da za a ringa sa muku idanu. Kuma maganan da nake muku a yanzu, mun gama magana da Taska. In Allah ya yarda zai yi hanyar da za a fitar da mu.
Alhamdulillah.
Dan uwanmu Burema da muke tare da shi a nan ya gano inda dukiya take makil. Gwalagwalai ne na mahaifinmu tare guda.
Hawa, na ashe arzikinmu na gidan yari.
Wallahi tallahi rabo ne ya kawo mu.
Kai.
Don haka da mun fita daga nan za mu dirfafe su, sai fa iya inda ƙarfinmu ya ƙare.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah ya ba mu.
Indo, na san kina kusa da yaran nan Zuli da Hauwa. To sun ɗauki hanyar arziki, ba ma son su kai labari, ki sa ido a kansu sosai. Ki jira saƙo daga wajena, za ki tura mana su barzau one by one. Mu kuma mun san yadda za mu yi da ƙananan ɓarayin, ya yi ɗan ƙwambo da sauran 'yan uwansa.
Aiki mai kyau.
Lafiya?
A ba komai yayi. Kawai zauna abinki.
Sa nake akwai magana ne, in akwai sai ku fidda.
To wancan fa za mu fara saboda na kowa ba ta ji.
Yanzu shi Adanan, shi da bakinsa yake mun wannan ɓatanci.
Alhaji, yanda na ga Adnan fa ya fito, kalaman da na ji yana faɗa daga bakinsa, kalmar da yake faɗa ta tsohon okari, ya faɗe ta ya fi so 10. Kuma duk inda ka ji ana tsohon okari, tsohon okari, mutumin fa tsohon maza fa ake nufi kenan fa.
Kuma shi ne yake cewa kar ɗan uwansa ya yadda.
Alhaji, me kake so in gaya maka? Yanda na ga fa Abdul ya shiga mota, Adnani yana gurin nan, Allah ya nuna min annabi haka. Yana ta firirita, yana ihu, yana kar yaron ya yadda. In shi ne ya rantse da Allah sai an rubuta miliyan 100, ba ka cin kuɗinka, gwara a karɓa, waye waye, kai yaron ya yadda, idan ka fatuttuka ba. Alhaji, Allah ne takaita. Yanda ifisa ta na a gurin nan so ne in hauruwan kansa. Da na hauruwan kansa ne masa irin mugun ɓarin makauniyar nan ko in masa haɓo. Da an tashi kar a kai ni wajen 'yan sanda ne, na san ba fitowa zan da wuri ba, shi yasa na janye jikina na akura.
Dakata, dakata. Ni na san inda makasudin wannan abun ya bullo.
Ka sani ko?
Ba zai wuce shegun yaran nan ba.
Tsaron gwamba ko?
A'a. Tani da 'yar uwarta Azima. Domin tun da maganan auren Junediya ya taso suke tukun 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 su ba su yadda ba. Yanzu kuma kaga ta wannan hanya suka bullo mu.
Za su aikata. Ai dan adam ne, yanzu zai iya juyewa. Dan adam zai iya maka wannan abu, ba abin da ba za su iya ba.
Miƙo min waya, miƙo min waya.
Ai kira 'yan sanda kawai a tafi a jiya to da sunan kar ma ka tsaya jira. Kawai ka kira 'yan sanda. Haba. Ka kira DPO.
Tani, ina ƙanwarki take Azima? To bari in gaya miki. Na ba ku daga nan zuwa awa 2, kar ku yadda awa 2 ya wuce ban gan ku a cikin gidan nan ba. Kai tsaya ma in gaya miki. Idan har aka gama labarin ƙarfe 9 ban gan ku a cikin gidan nan ba, to ku nemi wani uban. Kuna jina? Ku nemi wani uban. Aikin banza, aikin wofi.
Ka nemi wani uban. Babu mutumin da ya isa ya ɗaga maka hankali muna kallon sa mu ƙyale shi.
Duk wanda ya zama maka boss alaji ko yana nema ya zama wani wahainiya ya nade da jiki ta wani guri abu nan, ka bi ta kansa kawai. Me amfanin yaro ba zai faranta ubansa rai ba? Me amfanin yaro ba zai saka kai farin ciki ba?
Malaki? Liman.
Ya ne?
Wani tashi mai sallar asuba.